Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
A wani menene? Wallahi wasan jiya nan ya burge jiya.
Ni ma kaina ya min kyau. Ai Ronaldo ya burge ni jiyan nan.
Ai ni ba Ronaldo bane ya burge ni. Wallahi Messi ne ya burge ni.
To ana ji an ce shi aka ba world best ko?
To dama shi za a ba wa za a ba.
Na ga alama.
Ba shi ba za a ba.
Wa za a ba?
Ai mama, ai mama. Ai mama dabo dabo. Ai.
Dan uwana. Na ka to cikin nishaɗi. Kana murna. Kana jin daɗi. Me ya faru haka?
Ha, gaskiya jiya na ji daɗi a dandali. Na ji daɗi, na yi rawa da mata, na fantama. Kai, Allah ka daɗa haɗa mu da mata. Mata abun so ne.
Bala, kai dai baka da wani abu sai mata, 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 mata. Ka sani fa mata da su aka buɗe duniya kuma da su za a rufe duniya. Da su aka buɗe aljanna kuma da su za a rufe aljanna. Saboda haka kama kanka karatun ta nutsu.
Ka kiyaye wayannan abubuwan da kake domin ka samu rabauta ranar gobe kiyama.
Daman fa ita fa rayuwa fa haka take fa. Daga ka zama tauraro sai an yi haƙuri da kai, domin hasken buwa yake ya damu kowa a duniya. Ku sani mu muna son mata kuma za mu rayu a cikin mata. Za mu mutu. Mata su fashe da kuka su ce Allah sarki na dada Ira kenan mai kora. A gidan aljanna. Za mu tafi can mu haɗu da hurul aini 70,000. Allah sarki.
Da wannan rayuwar da kake ta lalata 'ya'yan jama'a za ka samu rabo a lahira? Wannan ba daidai ba ne, kana yaudarar kanka. Gara ka nutsu ka san me kake domin ka samu rabauta. Kuma ka sani wanda suka kiyaye dokokin Allah su suke samun wannan rabo na aljanna, ba kai bunsurun kwararo ba.
Ka kama kanka, idan raina ya ɓaci wallahi zan nuna maka ina da ɗan ni fa kai ni fa ɗan iska shege ne ni fa, ina gaya ma fa, ni fa akan mace fa.
Ba sai ranka ya ɓaci ba. Kuma ƴaƴanmu da suke gida muna nan muna karanta musu birabil falaki da nasi akan masu hali irin naka.
Haba Liti, da muna magana da tattausan murya za ka tsoma baki ka faɗi mummunan lafazi a kan shi. Ka san wane ne shi a gare ni? Dan uwana ne fa, bai kamata ka dinga aibata shi a gaban idona ba. In har muna magana ta cikin gida, ka ƙale muka zuba mana ido babu ruwanka.
Gaya masa dai gaskiya Bala, gaya masa. Ina ga ya ga bai da farin jini ne, ni kuma duk abin da ya sa fa matan nan fa suke so na sun ganni fa dan tukui tukui ne, ya gansa da shegen bakin jini, shi matan su bisa gaya mai. A to ko kai ma bakin jini, kai ma baka son matan ne? Baka son su ne? Zan nemo ɗaya a cikin masu farin jini in dan bashi ɗaya ko ta taimaka mai farin jinin su ya tashi. Ko tsaya, baka son matan ne? A to ai duk shegen da kaji ya ce ba son mata, to mu mun san dan bayan mun ƙarasa ba.
Allah ya kiyaye ni da dandazo da matar da ba tawa ba.
To ba damuwa, mu Allah haɗa mu da son mata, Allah kashe mu da son su, saboda mata abun so ne, mata ni'ima ne, Allah ka kashe mu da su, yo Allah.
Dan Allah dan Annabi a bar muhawarar nan.
Ai dole ka hana ni magana tunda ana baka riƙon ƙwarya wato na mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai gwara da ka ranga salati, wataƙila ko ka samu tsira kaga tafiya ta.
Kayya, to san na yi kai ma.
Ni ma da kaina?
Ka san na yi, ko kai ma baka son matan ne? Baka son su ne?
Iro, duk duniya baka da wanda zai gaya maka ka ji face ni. Saboda ni dan uwanka ne. Dan in ban gaya maka ba, babu wanda zai gaya ma. Gaskiya ne, duk abin da ake faɗi game da kai kana yin su, kuma al'amarin ya yawaita. Iro, idan baka bari ba, yanzu da kake ƙuruciya, ina an ka manyanta har aka zo aka gaya ma yaranka. Ka tsoraci labarin da zuriyarka za su ji nan gaba.
A ka damu dan uwa, duk wani abu da za a faɗa a kaina ni Iro na san ana baƙin ciki da ni ne, saboda ni na fi su haskawa a dandali. A shi yasa duk gurin da za a haɗa wani gagarumin taro idan na zo kowaye a gurin ƙwace 'yan matansu nake. To da Allah ya mun farin jini. Idan baka manta ba, kowane namiji Allah ya halicce shi da abokiyar zama. Ta yaya ni ba zan samu abokiyar zama ba? Eh, zan faɗa maka da babban murya, ni Iro ina son mata, zan rayu da mata, zan kuma mutu mata su fashe da hawaye suna kuka saboda Iro ya tafi ya bar su.
Ni dai na ja kunnenka, na kuma gaya maka.
Ato ba damuwa, na kama kunnan, na gode, na san ba wanda zai gaya min wannan sai kai.
‘Yan mata. Na san dai kin manta wannan abin da ya a ɗaki na jiya.
Haka ne, na tuna. Ashe haka kake?
A ta ija. Ai ba ƙaramin sa'a kika ci ba ai.
Ai kwa dai sa'a.
Ni ta ijan. Ai shi isa tun da na hango ki muna tafiya da wancan ɗan uwan na na rabu da shi. Wai shi ya mun nasiya. Na ga hannuna irin hannuna ga ki da irin zubin da nake so. Eh, kuma na lura ashe ke ma duk hakan take da kaniya, ke ma yar hannu ce, eh? Ke ba ki ga bulle na da naki iri ɗaya ba, ashe za mu haɗe na bar wannan abu.
Gaskiya.
Waya sunan wanzamin nan da ya miki bullen nan ne?
Wanda ya maka ne, ina ga shi ya mun.
Shi ne. To yanzu ya za mu yi mu haɗu gaba kenan?
To, ni yadda ka ce ai shi za a yi, don na san dai na yi sa'a.
Ah, ki damu, ɗan buɗe min haƙorin makan nan mu gani.
A'a.
Kin san me ya kawo ni nan?
A'a.
Ba ki sani ba?
Eh.
Daga yau sai yau kan na ƙara ji ko na gani kin taka kin je gidanmu nema na. Kina ji? Ni fa kasuwa fa ba a yi ta dan guri ɗaya ba fa. In na ci kasuwa yau, wata kasuwar nake koma in ci. Ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya je ya ci kasuwa ya zauna waje ɗaya. To ni ba haka nake ba. Ya kamata ki gane, kina ji? Kin je kin sa wani kulli yaumin sai ki sa kaya guda ɗaya kina bibiya ta. Eh? Har kina cewa wanzamin da ya ma bulle shi ya mun bulle a ina? Eh? Kar ki yadda ki ƙara zuwa gidanmu. Wallahi idan na ji kin ƙara zuwa, duk abin da na miki ke kika jiyo, kina ji? Kashedi na ƙarshe da zan gaya miki shine, ko a hanya kika nuna kin san ni, wallahi sai na kakkarya kina ji miki ciwo, saboda ni ke ba irin hannuna bace. Yawwa, na gaya miki. Bi. Ai kin siya wa kanki ƙuri'an mutunci tunda kika zo ƙofar gidanmu.
Su matan da suke bin ka kuma ina nan da daf da yin maganin sa garin nan.
Amma Bintu, ban so ki wannan kalma ba. Ai yanzu misali idan kika ga mata ba sa bina, ai sai ki zata ni karfa ne mai irin baƙin jini, eh? Ai duk namijin da kika ga mata suna bin shi to yana da farin jini, eh Bintu?
Kai ba ka ma jin kunya wallahi, muna tare kana wani maganan wasu mata. Ni da kai fa a gidan nan mu biyu kawai fa, ba wanda zai zo gidan nan. Babu ita.
Ni fa mijin mace huɗu ne, eh?
Mu biyu.
Daga ni sai ke? Maganar nan da na faɗa ta ɓata miki rai?
Mm.
Allah ba ki haƙuri Bintu na. Kin haƙura?
To, eh, daman na zo ne in gaishe ka, in ganka, zan tafi gida dare yana yi. Kaga wannan masifaffen yayan nan nawa.
Ba damuwa, ni da ku so ne da mun shiga daga ciki.
A'a, kai dai zan dawo.
Za mu haɗu wani lokaci kenan.
Eh.
Allah.
Allah.
Bintu, Bintu na.
Iro na.
Eh, sai ni. Yuhu! Wallahi sai ni angon Bintu. A sanyi.
Kai na ki? Ta kai ina kike?
Kai wurin taɗi da Hero.
Taɗi? Taɗi ya yauce ƙofar gidanku? Sai kin bi shi ƙofar gidansu?
Ya shi ya ce in ziyarce shi ko da su ɗaya ne in ga rigar mutunci na.
Lallai. Lallai kin tabbata cikakkiyar ƴar iska. Sha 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 mara hankali. Wuce mu tafi. Wuce! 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 Turiyar banza mara mutunci.
Bintu, me ka ki ɗaki na?
Na zo taya ka hira ne, Iro.
Saboda me, Bintu?
Saboda ka san yayana ya lashe takobin cewa wai ba zan aure ka ba, shi yasa.
Shi yasa kika zo ɗaki na?
A wannan lokaci? Eh, to daman na daɗe da baki goron gayyata tuntuni, amma tunda kika zaɓi hakan, to hakan fa za a yi.
Lallai ko ka tabbatar min cewa kai masoyina ne.
Kai Iro, kai Iro, mayaudarin saurayin ƙauye. To na zo in ja ma kunne ne, ka fita daga harkan ƙanwata Bintu. Idan ba haka ba, zan ɗauki mataki domin ina buƙatar in aurar da ƙanwata ce ta je ɗakin mijinta a cikin mutunci.
Duk wani ihu da kake kana zazzare ido duk ba zai sa ni in daina son Bintu ba. Idan ka ga na daina son Bintu, sai dai in Bintu ne ta ce ba ta so na. Saboda kowa riga ya sani ina son mata, ina rayuwa a cikin mata, kuma duk lokacin da na mutu mata za su ɗora hannu a kai su ce wayyo Allah, yau sun rasa Iro, in tafi gidan aljanna in haɗu da mata iri-iri a can. Eh?
A hakan za ka tafi gidan aljanna? To, duniya ce. Za mu gani, kuma ina tabbatar maka a sanadiyarka na daina ganin Bintu a gida da daddare. Saboda haka na zo in ja ma kunne, ka kiyaye, ka kiyaye na gaya maka.
Kiyaye. Ha! Bintu ta haɗu da maza.
Me zan gani? Me zan gani da idona, Bintu? A gidan nan? Allah ya isa ban yafe miki ba. Ba a gidan nan ba, wallahi ba a gidan nan ba dan shege. Fita a gidan nan. Zaki fita ne ko sai na raba ki da ƙasa? Zaki fita ko sai na raba ki da ƙasa? Eh? Allah ya isa. Matsiyacin dan iska kawai Iro.
Ya dai? Eh?
Ina so ka sani.
Eh.
Ba zan iya rayuwa da ku ba.
Saboda me?
Saboda ka ɗauki rayuwar banza ka ɗora wa kanka. Kana abin da kaga dama a garin nan, kana ta ɓata yayan jama'a. Gashi a dalilin wannan ka je kawo Bintu ciki har mahaifinta ya kore ta a gidansu. Wannan wani irin rayuwa ne?
To ai wannan rayuwar ita ta siya wa kanta a ƙuri'an mutunci. Yawwa.
Kan rufe mana baki da Allah. Munafikin banza, munafikin wofi. Wani irin abu ne wannan kake yi? Ni idan ina son mutum ina son shi dan Allah ne. Idan kuma na ce ba na son mutum to har abada ba na son shi. A dalilin ku aka hana ni matar da nake so na aura ta bawa. Gashi har yanzu a garin nan na rasa matar da zan aura. Wani irin rayuwa ne wannan?
To ka sa aure kawai mu mun san me damuwar. Kawai bakin jini ne da kai kawai. Idan ka ga mutum har ya nemi mace bai samu ba, to wallahi yana da bakin jini. Mu me yasa suke bin mu matan? Saboda muna da farin jini Allah, kuma dole za su bi mu, za su ci gaba. Ka dubi irin kayan da nake sa kulle, ka je ka sa jajayen kaya kamar dan wuta. Yawwa. Bakin jini ne ya jawo ma. Yawwa. Yawa da huci yake. Shirman banza. Yarinya kawai. A wannan hajja. Na fasa ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, zan amsa maka sallama saboda ni musulmi ne.
Me ya zafi haka nan, Liti?
Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Irin wannan abu da kuke yi a garin nan yayi yawa. Kuna ta ɓata yayan jama'a. Wani irin rayuwa ne wannan?
Aka mance, ni aboki duk abokanai ne mu.
Ni ba abokinku ba ne. Ni ina abokantaka ne da mutanen kirki, salihai, masu mutunci, wanda suka san meye suke yi. Saboda haka ni ba abokinku ba ne. Yanzu irin wayannan abubuwan da kuke aikatawa in ya faru akan kanwarka yaya zaka ji? Yau a ce kanwarka aka wa ciki yaya zaka ji? Zaka ji daɗi? Ya Kamata kama kanka karatun ta nutsu. Ku gyara wannan abin da kuke yi, ba kyau.
Shikenan, zan san matakin da zan ɗauka. Babu matsala. Sai an jima.
Banza mutanen wuri. Ku ta ma mutane rashin mutunci a gari, kuma ta ɓata yayan jama'a, kuma ta wulaƙanta su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin rayuwa ne wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sarki ta bawa.
Iro,
Ina jin ka.
ka san na yi matuƙar haƙuri da kai, kuma na jure, na shiga rigar laifinka. Yanzu an kawo magaryar tikewa. Gaskiya Iro, mu san yadda za a yi.
A'a, shikenan. Na gane manufarku. Kana so ka ce in ban maka gidanku kenan ko? To daman zuciyata tana so ta mutu. A gidanku nake ci, nake sha, nake sa suturarka. To shikenan, zan ban muku gidanku. Ku yi haƙuri, in dai haka ne zan tafi in ban muku gidanku. In Allah yadda ba za ku ƙara gani na ba. Na ban muku gidanku. Ku yi haƙuri. Yawwa.
Iro, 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 Iro. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu, a wannan tsohon daren ina za ki haka?
Zan bar gari.
Dalilin me?
Dalilin ka san abin da ya faru.
Hakikanin gaskiya yana da masaniya kan abin da ke faruwa. To amma wannan bai kai har a ce za ki bar gari ba ai.
An kore ni ne daga gidanmu.
Amma kin san Iro dan uwana ne, kuma duk abin da ya shafi Iro ya shafe ni. Saka da ki damu. Zan san yadda za a yi.
Na sani ɗan uwanka ne, amma na gode.
Mu je.
Allah ya taimake ka, wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wannan yaro. Iro da Bintu su suka haifi wannan yaro. Ni kuma kasancewar na gan shi ɗan adam ne kamar ni, zai taso a wata irin rayuwa wacce bai san asalinsa ba. Na ɗauke shi na bashi tarbiyya irin ta addinin Musulunci, tarbiyya irin wacce ni ma na gada. Amma daga ƙarshe sai a dinga cewa ba shi da asali. To idan ko ba shi da asali, ni ne asalinsa, tunda duk abin da yaron nan ya yi a cikin garin nan tarbiyya ta ce. Amma Malam Liti ya kalli ƙwayar ido na ya ce wai wannan yaro ba shi da asali. Idan tone-tonen za a yi, wata rana sai kaza ta tono wukar da za ta yanka kanta.
To, Malam Liti, idan mahaifansa sun yi aika-aika ta wannan hanyar, ai ba shi ne da laifin ba, ai iyayen ne da laifi. Ko ba gaskiya ba, Malam Liti ba shi da laifi. Kuma Malam Liti, mun shaida, ni ma na shaida wannan yaro a garin nan mutumin kirki ne, kowa ya shaida. To Malam Liti, kowa yana alfahari da wannan yaro Sabitu a wannan karkara tamu. To don menene za ku riƙa jifansa da waɗansu irin maganganu abin da bai dace ba? To ina tabbatar muku yin haka gaskiya ba daidai ba ne. A guji haka. To, ke Shafa, na dawo kanki. Ki saurare ni da kyau. Ko iyayenki sun miki laifi, bai kamata ki riƙe su ba. Kuma kada ki yadda daga yanzu zuwa nan gaba ki riƙa jayayya da iyayenki. Mahaifi da mahaifiya sun fi ƙarfinki. Ko da sun ce sun ƙyamaci abu ba sa so, to ke ba tsayawa za ki ki ja in ja da su ba, ladabi za ki musu ki ba su haƙuri har ki shawo kansu su yadda. To daga yau sai yau kar in sake jin irin wannan. Kuma ga mahaifinki nan ki durƙusa ki ba shi haƙuri.
Baba, don Allah, don Annabi. Duk abin da na san na maka da wanda ban sani ba, ka yafe min duk kurakuran da na maka.
Allah ya taimake ka. Na ari bakin amini na na ci albasa, wannan yarinya an yafe mata. Dalilin da yasa na faɗi wannan magana kuwa shine ni da shi tun tale-tale, tun muna yara muke tare. Ƙaramar ƙarya, ni da shi kawunan mu duk ba sa iya ɗaukar hula. Ka duba irin yadda muke sa hula ni da shi. Idan na masa laifi, A gabanka ya fito ya faɗa. Ni dai na yafe masa. In zai iya yafe min, ya yafe min. Mu ci gaba da zumuncinmu. Kada mu mutu yana riƙe ni a cikin zuci. Domin na san a dalilin gabar da yake yi da ni shine ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa'annan yara, Allah ya gafarta. To a yafe mana gabaki ɗaya. Yaran nan kuma sai an aura su, sai an haɗa su aure. Ni ne ubansu gaba ɗaya. Ko ka yadda ko baka yadda ba, Liti.
Don ƙare. Wannan irin abin da ake buƙata kenan, kayi namijin ƙoƙari. Malam Bala, mun gode maka. Malam Liti, ka ji abin da sahibin naka, abokinka Malam Bala ya faɗa, ya ce shi dai ko kai man laifi ya yafe maka.
Ni ma na yafe mana, Allah ya gafarta mana.
To alhamdulillah, kai ma Allah ya maka albarka. Dan wanka.
Allah ya baka nasara.
Wannan yaro Sabitu.
Na'am.
Daga yanzu duk wanda ya masa kallon banza in ya kawo maka ƙara, ka faɗa mini, mutum zai ga yadda kura take yi da kare.
Na'am. An gama labai.
Mun kafa wannan dokar.
An gama labai. Allah ya ƙara mu adalci.
Ko ba haka ba jama'a? Domin irin wannan shine yake ɓata gari, ni kuma ba zan yadda wannan gunduma ta ɓaci ba.
An gama, Allah ya baka nasara.
Abin da isa na kirawo ka muka zauna a nan bayan katangan nan muke magana da kai, saboda abin da ya faru a gaban mai gari abu ne wadda ya zama min wajibi in bayyana shi. Kasancewar wannan abin ya faru, an bayyana asalinka a gaban kowa, ba shi ne yake nufin cewa kai ba ɗana ba ne. Yau in duk garin nan ‘ya'yana ne, ina son ka sani cewa kai ne yayansu, domin na tabbata za ka ba su tarbiyya fiye da irin wacce ni na baka. Kar ka manta, Allah bai bani haihuwa ba, amma ban fidda ran cewa Allah ba zai bani haihuwa ba. Amma har yanzu, har kwanan gobe, ina kallon ka a matsayin ni na haife ka. Kada ka ji ko da ɗar a cikin zuciyarka na ganin cewa ba ni na haife ka ba. Wallahi har yanzu kana da wannan darajar da kimar a idona na cewar kai jinina ne, kai ɗana ne, kuma zan zame maka duk wata gata da ka sani a duniya. Allah kuma ya zama gatanmu. Wannan abu da ya faru ƙaddara ce, tana kuma kan kowa. Allah ya maka albarka.
To na gode da Allah ya sa haka ta faru baba. Ni kaina mutanen da suke jifa na da munanan kalmomi a wannan gari, kaga yanzu Allah yadda ni kaina na sami yanci. Na gode baba.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Ka je ka ci gaba da harkokinka. Allah ya sa mu dace.
Duk abin da na san na maka da wanda ban sani ba, ka yafe min.
Allah ya taimake ka. Na ari bakin amini na na ci albasa, wannan yarinya an yafe mata.
Malam, lafiya ba ka yi bacci ba?
Kande, maganar da alƙali ya faɗa min ne da safe jikina ya yi sanyi game da al'amuran nan. Ban ji daɗin maganar ba. Ina mai nadama akan abin da na yi. Ina Shafa? Kira min ita. Ku zo tare.
Ina kike? Taho.
Shafa. A matsayina na mahaifinki ina so ki yafe min akan abubuwan da na miki.
Abba, ba za ka taɓa min laifi a kai. Kuma ni baka min komai ba. In har akwai abin da ka min ba, na yafe maka duniya da lahira.
Allah ya miki albarka. Sannan na amince da auren ku ke da Sabitu. Ki faɗa mata cewa na amince.
Eh? Ba
Zan ɗaura muku aure.
Umma, shike na bari.
Ke!
Dawo, dawo, dawo.
Ina za ki je a cikin daren nan?
Abba, zan je in gaya ma Sabitin ne wai ka yarda da maganar auren.
To ki bari sai da safe. Shikenan. Sai da safe.